Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. To idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Aƙila inda ta fara ba da labarin wani zamani da ya wuce, inda ta ce nan inda suke birnin wani sarki ne wanda ake kiransa da suna Fir'auna, wanda ya bijire Ubangiji kuma ya shiryar da mutanensa zuwa bautarsa. Shi kansa inda a sakamakon haka Ubangiji ya halaka shi, ya nutsar da shi cikin kogi shi da mutanensa baki ɗaya. Haka ta ci gaba da bada wannan labari har ta ƙare. Jin wannan labari na Aƙila, Maliku Saif da duk sauran jama'ar da ke wurin suka cika da mamaki da al'ajabin wannan al'amari. A nan sai suka tambayi Aƙila, to ta yaya yanzu wannan birni zai bayyana kuma? Ta amsa musu da cewa a yanzu da zarar mun kawar da wannan rairayin to za mu ga shi wannan birni. Jin haka sai Misira ya ce, to ni yanzu a danka wannan aikin na gusar da rairayin a hannuna, tunda dai dama birnin da za a yi a bisa sunana za a yi shi, kuma ni zan mulke shi. Nan take aka amince, kuma a nan muka dakata, za mu ci gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba Misira ya goga allunan nan, hadiman nan bakwai suka gabata gare shi, ya ce da su, yanzu nan ɗin nan inda muke ƙarƙashin rairayin nan akwai wani birni, saboda haka yanzu ina so dukkaninku kowa ya tara aljanun da suke ƙarƙashinsa, ku taru ku kawar da wannan rairayin da kuma laka da take wurin nan, ku bayyanar da wannan birni ya wanzu a doron ƙasa. Hadiman nan suka amsa, nan fa suka tara aljanu masu yawan gaske, suka duƙufa wajen aiwatar da wannan aiki wanda aka umarce su ba dare ba rana. Cikin wasu 'yan kwanaki kaɗan duk suka kawar da rairayin nan, birni ko ya bayyana, ya koma ƙayatar da duk jama'a baki ɗaya, domin cikin birnin akwai manya-manyan gine-gine masu ban sha'awa, kuma duk ginin birnin nan ginin dutse ne baki ɗaya. An yi masa ado da ma'adinai iri daban-daban, sannan ga ƙatuwar fada ta alfahari, kai suka ƙayatu dai matuƙa. A wannan lokaci Maliku sai bai kira wannan birni da sunan ɗansa Misira, aka buɗe birnin suka tare a cikinsa. Haka suka ci gaba da zama tsawon wasu kwanaki cikin wannan birni cikin annashuwa. Wata rana Maliku sai yana kewaye a cikin gidansa, sai ya shiga gidan matarsa Jizatu, ‘yar Ihmi Mutallib. Da zuwansa sai iske ta zaune ranta ɓace, hawaye na zuba daga idanuwanta. Ganin haka sai Maliku sai ya gabata gare ta, ya sumbaci hannunta ya ce, haba ya Jizatu, ke ku yanzu me har zai dame ki cikin rayuwa? Bayan gashi mun tare a sabon birni, kowa na murna, amma ke ki ɓata ranki. Ya ƙara da cewa, wai shin menene ma yake saki kuka? Jizatu ta ɗauko kai ta dube shi ta ce, haba, ai kai ma ka san dole na yi kuka, domin yanzu jama'a ka gasu kowa ya wanzu tare da kai, amma ni ka shagalta ka ma manta da ɗana Nasaru, baka koma tambayar labarinsa. Ko da Maliku sai bai ji haka sai tuno da ɗansa Nasaru, ya sabo wata waƙa baiti 14 ta tuba bisa kuskure. Bayan ya ƙare waƙarsa sai ya ce, haba Jizatu, ke ma kin san ya za a yi na manta da ɗana? Ai ina sanar da shi a cikin zuciyata. Abin da ya sa baki ji ina tambayar sa ba kuwa sai dan kawai bana fargaba komai a tare da shi, domin sadauki ne mai timbe, tsara ne a cikin tsare ko bana shakkarsa duk inda yake, kuma na san yana cikin amanar Ubangiji. Tunda naga kin damu, bari yanzu zan sa a je a zo da shi duk inda yake. Jin wannan magana tasa sai ta ƙarfafa zuciyar Jizatu, kuncin da yake zuciyarta ya gushe, ta murmushi. Bayan Maliku Saif ya fito daga gidan Jizatu, sai suka haɗu da Misra ya fito daga gidan uwarsa Muniyatu Nafisu. Ko da suka ga Misra ya ga da uban, ya fahimci dai hankalin uban nasa a tashe yake. Sai ya tambaye shi ko lafiya? Uban ya amsa masa da cewa, yanzu Misra, a ce da kai da ɗan uwanka Damaru ku shagaltu da wasu harkokin ku kumanta da ɗan uwanku Nasaru, ko ma tambayar sa ba kwai, san ba kwa ma zancensa, balle ma har ku tafi neman sa. Jin haka sai Misra ya ce, ya babana, hakika wannan mun afkar da kuskure, amma babu komai. Yanzu ni da kaina zan tafi neman labarin ɗan uwanmu Nasaru, kuma duk inda ya shiga cikin duniyar nan sai na je na tarar da shi, kuma na taho tare da shi nan wurinka. A wannan rana Misra ya sallama da su, ya kira babban hadiminsa Shaihubu, ya ɗauke shi suka tafi neman Nasaru. Bayan da suka yi wata tafiya mai nisa, can suna cikin tafiya sai suka gama da wani katon gida shi kaɗai kwal cikin wani daji. Ko da Misra ya ga wannan gida sai ya ce da Shehubu ya sauke shi, yana so ya shiga cikin gidan nan ya kallo. Nan take Shehubu ya sauke shi a ƙofar gidan nan, Misra kuma ya kutsa kai ya shiga cikin gidan nan, ya iske gidan an ƙawata shi ƙwarai da shimfiɗu na kilisai da dardumai, ga ƙamshi ko ina sai tashi yake. Haka dai Misra ya ta yawo cikin gidan nan bai ga kowa ba. Can yana cikin tafiya sai ya shigo wata katuwar shigifa wadda aka yi mata ado da kayan kawa iri daban-daban, ya kuma hango wata kyakkyawar yarinya budurwa ita kadai tana zaune akan wani gado na jan zinare ta caɓa ado. Ko da yarinyar nan ta gan shi sai ta miƙe tsaye ta gabato zuwa gare shi tana cewa, barka da zuwa shugaban Misra, dan Maliku Saifa dan zai zana, dama kai nake jira. Ko da Misra ya ji wannan magana tata sai mamaki ya kama shi, sai ya tambaye ta ce, to ke kuma wace ce ke, kuma ya aka yi har kika san ni, Kuma akan wanne dalili ne kike jira na? Ta amsa masa da cewa ni dai sunana Jauharatu. Ubana ya kasance wani sarki ne ƙasaitacce mai girman sha'ani wanda ake kiransa da suna Bautikul Majusi. Wata rana ubana ya kaɗaita da wani babban bokansa suna ganawa. A wannan lokaci sai wannan bokan yake ba babana labarinka, kuma ya shaida masa cewa babu makawa kai ne mijina wanda zan aura. Inda ta wannan dalilin nawa za ka zo ƙasanmu ka nemi aure na, kuma za ka juyar da duk mutanen ƙasanmu daga bautar wuta duk su kuma wani sabon addini da za ka zo mana da shi. Kuma ya gargaɗi babana da in ka zo kada ya nemi ya ce zai yaƙe ka ko kuma ya hana ka aiwatar da duk abin da ka so, domin ba shi da ikon ya hana ka, don kuwa ba makawa wannan sai a uku. Ko da babana ya ji wannan labari sai ya baƙin ciki da jin cewa za a zo a raba shi da bautar wuta, hankalinsa ya tashi, ya tambayi boka shawara, ya ce yanzu kuma babu wata dabara da za a kawar da afko wannan lamari? Bokan ya amsa masa da cewa ito yanzu ai dabara ɗaya ce kawai, ita ce yanzu ka ɗauki ‘yarka ka nesanta ta da birninka, domin ku ta sababinta ne Misira zai zo mana. To kaga ko idan ba ta nan ai ba zai zo nan ba, sai su haɗu da ita a can inda yake ya aure ta. A wannan lokaci babana ya yarda da wannan shawara, ya sa aka ɗauko ni da ƙasanmu aka kawo ni nan. Shine labari na. Bayan ta gama bashi wannan labari, Misira ya duba zuwa gare ta ya ganta kyakkyawa matuƙa. Nan fa sai zuciyarsa ta so marataya da begenta. Jauharatu ita ma ta duba zuwa gare shi cikin murmushi tana rangaji ta ce da shi, ya masoyina, kafin zuwan ka na samu labari wurin bokan nan cewa ka je taskar sarki Kaushe ɗanka na ana, kuma ka samu wata sarƙa wadda take ɗauke da alluna guda bakwai. To yanzu ni ko ina so ka nuna min wannan sarƙa na ganta, domin na daɗe da samun labarinta. Ba musu, Misira ya kwanto sarƙa daga dantsansa ya nuna mata. Sai ta miƙo hannu da nufin za ta karɓi sarƙar. Shi kuma ya nufin danƙa mata ita, sai kawai ya ga wani takobi daga sama ya taho kamar walƙiya, ya sare kan Jauharatu ta faɗi ƙasa matacciya. Ko da ya ga haka sai ce, kai amma kuwa waya aiwatar da wannan aiki? Yana rufe bakinsa sai ga hadiminsa Shehu ya bayyana a gabansa, ya ce, ya shugabana, ni ne na aiwatar da wannan aikin. Ko da jin haka sai Misira ya tambaye shi ya ce, to dan me ka kashe ta bayan bata aiwatar da wani zunubi ba? Aljani Shehu ya amsa masa da cewa, ya shugabana, ai wannan ba ita bace, wani boka ne wanda ake kiransa da suna Batukul Majusi, dan uwan Bahar Majusi. Shine ya samu labarin cewa ka kashe dan uwansa, shine ya zo ya shirya wannan makircin, yana so ya raba ka da wannan sarka, ya halaka ka, ya ɗau fansar ɗan uwansa. Ko da Misira ya ji haka sai duba zuwa gawan nan, sai ya ga tuni jikin ya juye ya koma na namiji. Ya yi duba zuwa kan, ya ga fuskar cike da gemu fari da saje. Yadda ya haƙaƙe ya gasgata da maganar da Shehubu ya gaya masa, ya nadama ya godiya ga Ubangiji da bai miƙa sarƙar nan ga bokan nan ba. Nan take kuma duk sai ya ga gidan nan ya ɓace, ya gan shi tsaye a fili fetal tsakanin duwatsu. Can zuwa wani lokaci Misira yana tsaye tare da hadiminsa Shehubu, sai ya riƙa tunani a zuciyarsa yana rayawa yana cewa, to ni yanzu babana ya samu wani birni, ya kuma ambaci birnin da sunana da niyyar zai bani mulkin wannan ƙasa. To amma yanzu na ga wannan ƙasa ta ƙawatar da shi, na fuskanci ma baya so ya bani wannan mulkin. Shi yasa yanzu ma ya turo ni neman wannan ɗan uwa namu domin ya nisanta ni da birnin. A wannan lokacin sai yanke shawarar kawai ya tafi zuwa wadin sai Sabana, ya sauka tare da hadiminsa, ya gina birnin Yemen, birnin ubansa na ainihi, ya zamansa a can ya ci gaba da mulkinsa. Haka kuwa ya kasance a wannan lokaci, ya tafi tare da hadimansa, bai zame ko ina ba sai wadin sai Sabana. Da zuwan sai ya umarci hadimansa da su kuma gina birnin Yemen, su mai da shi kamar yadda yake da, su kuma ƙawata shi fiye da daɗin. Nan da na aljanu suka kama aiki ba ji ba gani. Can kuma a ƙasar Misir, Maliku Saifi lokaci ya tsawaita gare shi, ba Misir ba Nasaru ba labarinsu. Abin ya riƙa damunsa cikin zuciyarsa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Wata rana yana zaune sai goga allon Iluru, nan da nan Iluru ya bayyana gabansa. Ya kuma goga allon Uwaisul Kahfi wanda Suraya Hamra'a ta mallaka masa, shi ma ya zo. Maliku Saifi ya dubi Iluru ya ce, Iluru, ina Aƙisa yar uwata? Yana rufe bakinsa sai ga Aƙisa ta bayyana. A wannan lokaci ya bayyana musu abin da yake damunsa na dangane da batan ɗansa Nasaru, kuma da tura Misira da ya yi nemansa. Kuma gashi su duk biyun babu wanda ya dawo daga cikinsu, kuma babu ko labarinsu. Sai ya buƙace su da su tafi su samo masa labarinsu. Nan take Aƙisa da Iluru da Uwaisul Kahfi suka bazama suka tafi nemo masa labarin 'ya'yansa. Bayan kwana 7 suka dawo masa da labari. Da zuwansu suka yi sallama gare shi suka gaishe shi. Ya duba Aƙisa ya ce, ya 'yar uwata, me labarin da kuka samu mun? Ta amsa masa da cewa ai yanzu ka kwantar da hankalinka, domin ku ɗanka Misira yana can ya kuma gina birninka birnin Yemen, ya ƙawata shi matuƙa, domin ku yanzu birnin yana ɗaya daga cikin birane ababen ƙididdigawa daga mafiya kyawu a duniya, kuma yana can ya haɗa jama'a yana mulki a birnin.
Bugu da ƙari kuma ɗan uwansa Nasaru shi ma yana can birnin Yemen ɗin tare da ɗan uwansa, kuma ya mallaki wata ajiya mai fa'ida wadda yanzu yana da wasu hadimai daga manya-manyan aljanu. Maliku Saifu ya matuƙar farin ciki da jin wannan labari, nan da nan ya sadar da wannan labari zuwa kunnen matarsa Jizatu, ya shaida mata halin da ɗanta Nasaru yake ciki, cewa suna can Yemen tare da ɗan uwansa Misra, domin hankalinta ya kwanta. Jizatu ita ma ta murna da jin wannan labari. Amma abin da ya gudana na daga labarin Nasaru tun lokacin da Surai Zurƙa'a ta sa aljanu suka ɗauke shi daga sansani suka tafi da shi can suka jefar da shi. To a wannan lokaci da Nasaru ya farka ya gan shi kwance cikin daji shi kaɗai, sai tashi yana mai al'ajabi da mamaki. Ya kama hanya ya ta tafiya shi kaɗai cikin daji, yunwa da ƙishirwa suka tsananta gare shi. Yana cikin tafiya sai zo wani waje ya tarar da wata ƙorama tana gudana. Sai ya nemi wuri domin ya zauna ya huta. Ya duba ya ga duk wurin babu bishiya sai wata bishiyar ruman guda ɗaya tak a wajen. Ganin haka sai ya nufi gindin bishiyar ruman ɗin nan ya zauna. Ya iske 'ya'yan ruman ɗin nan sun zubo, ya ɗiba ya riƙa ci har sai da ya ƙoshi. Can bayan wani ɗan lokaci ya tashi ya ci gaba da tafiya, ya yi ta tafiya tafiya mai nisa har duhun dare ya shigo. To a wannan lokaci sai ya hau kan wani dutse ya kwanta. Kwance sake da wuya barci ya kwashe shi, ya ta sharar barci har sai da asuba ta yi, gari ya waye, rana ta fito, hantsi ya buge shi, sannan ya farka daga baccinsa. Farkawa sake da wuya sai ya gan shi a bakin ƙoraman nan wanda ya bari a baya tuntuni. Ganin haka sai mamaki ya kama shi, ya duba ko ina bai ga kowa ba, sai tashi yana mai al'ajabi ya nufi bishiyar ruman ɗin nan, ya kuma ɗiba daga 'ya'yan ruman ɗin nan yana ci. Can yana tsaye gindin bishiyar nan sai kawai ga wata macijiya fara ta fito a guje daga cikin ƙoraman nan, wani baƙin maciji yana biye da ita. Ko da Nasara ya ga haka sai ya fahimci lalle wannan baƙin macijin ya taho ne da nufin ya cutar da wannan macijiyar. Ganin haka Nasara sai wuf ya ɗauki wani ƙaton dutse ya sauke wannan baƙin maciji a ka, ya kwankwatse masa kai ya mutu. Ko daga nan haka sai wannan macijiya ta rikide ta koma mace budurwa kyakkyawa. Ta gabato zuwa gaba gare shi tana cewa, kai amma ko ka taimake ni, ka kyautata min, ka hutar da ni, kuma ni ma ne maka addu'ar Ubangiji ya hutar da kai daga sharrin maƙiyanka. Ganin haka sai mamakin kasancewar wannan lamari, sai ya tambaye ta labarinta, ta amsa, ta soma bashi labarinta da cewa, ni na kasance aljana ce daga aljanun wannan ƙasa, kuma ni da iyayena duk mun kasance musulmai ne, muna bin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, saɓanin abin da duk sauran aljanun ƙasar nan suke bauta, domin ko su suna bauta wuta ne. Ta sababin haka shine wannan matsiyacin bakin aljanin ya takura min, yana so ya farauce ni ta ƙarfin tsaya ya kwato ni daga hannun iyayena. Duk aljanun ƙasar nan suna kallo, amma saboda bambancin addini na da nasu babu wanda ya ƙoƙarin hana shi ya kama ni. Uwata tana kallo amma babu yadda za ta yi. Ya ɗauko ni ya taho da ni da niyyar zai haike mu. Ganin haka ne kuma sai na saɓi hila irin tamu ta mata, na marerece masa ne kamar na saki jiki da shi, har sai da na ga yaɗi mota hankalinsa ya gushe daga jikinsa. Sai na juya na koma macijiya, shi kuma ya koma maciji, na riƙa gudu yana bi na, ina neman yadda zai na halaka shi. Shine har muka yo wajenka yana ɗimoce ka kashe shi. Ta ƙara da cewa yanzu ni kuma ka faɗi duk abin da kake so sakamakon wannan taimako da kai min zan yi maka shi. Ko da Nasara ya ji haka sai ce, to ni yanzu ba wani abu nake so ki aikata min ba, illa kawai ki ɗauke ni ki mai da ni can ƙasa a Zaraka, domin na iske ƴan uwana suna can suna yaƙi da wata sarauniya wai ita Surai Zurƙa'a, suna ƙoƙarin kuɓutar da babanmu. Ya ƙare da cewa ni dai wannan kawai shine abin da nake nema ki aikata min. Ko da ta ji haka sai ta ce, ai wannan abu ne mai sauƙi, in ji dai baka ci 'ya'yan wannan ruman ɗin ba, kuma baka sha ruwan wannan ƙorama ba. Ya amsa mata da cewa ai duk na ci wannan ruman ɗin kuma na sha wannan ruwan. Ko da jin haka sai ta girgiza kai ta ce, in ku haka ne to wannan abin da ka nema na aiwatar maka ba zai yiwu ba, sai dai ka sake wani. Domin ko ita wannan bishiya da wannan ƙorama wasu bokayen aljanu ne suka asirce su, duk wanda ya ce sha daga wannan bishiya da wannan ƙorama to ya zo kenan wannan ƙasa, ba shi da ikon ya fita daga ita wannan ƙasa har abada. Saboda haka yanzu kai a nan ƙasar za ka yi ta zama har iya rayuwarka. Da Nasara ya ji wannan labari hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da yake masa daɗi, ya dai haƙura ya fawwala wa lamarinsa ga Ubangiji. Sannan ya duba aljanan na ya ce, to tunda wannan lamari haka ya kasance, abin da nake so da ke shine yanzu kullum ki riƙa kawo min abinci da abubuwan sha, na zauna a nan ɗin har zuwa lokacin da Ubangiji zai yaye min wannan bala'i. Aljanan ta amsa ta yadda kullum za ta riƙa kawo masa abinci kamar yadda ya buƙata. Sannan suka yi sallama, ta tashi ta nufi wurin iyayenta cikin birni ta bar shi ana. Da zuwan ta gida suka yi ido huɗu da uwarta, sai ta taso ta rungume ta tana murna. Ta tambaye ta ya aka yi ta kuɓuta daga wannan bakin aljanin, ta kwashe labari kaf ta gaya mata. Ko da uwar ta ji wannan labari sai ta ce da ita, ki aiko wannan ɗan adam ɗin nan da ya kuɓutar da ke, Ba makawa shine wanda kakana yake bani labarinsa. Zai zo zai ɗau wata ajiya da ke wata taska da ke ɓoye cikin dutsen da ke bayan birnin. Maza yanzu tashi mu je ki kai ni wurinsa. Suka tashi cikin hanzari suka nufo inda Nasara yake zaune gindin bishiyar nan. Da zuwansa suka yi masa sallama, aljanan nan ta gabatar da uwarta gare shi. Suka gaisa, bayan sun gaisa ta yi masa godiya, sai ta ce da shi, na zo wajenka ne domin wani lokaci mai tsawo da ya wuce kakana ya taɓa bani labarin wani mutum wanda sunansa ya dace da naka. Ya shaida min cewa shi ne zai zo nan ƙasar kuma zai ɓata wannan sirrin ya kuɓuta daga wannan sharrin bokan nan. To shine yanzu na zo, ka tashi mu tafi na kai ka wata taska da ke cikin wannan ƙaton dutse, a nan za ka samo yadda za ka ɓata wannan sirri ka kuɓuta ka tafi zuwa garinku. A wannan lokaci Nasaru ya bi aljanan nan suka tafi zuwa gindin dutsen nan suka tsaya. Sannan aljanar ta ce da shi, shigo. Da ya shigo sai ta ce sai ka faɗi nasabarka. Idan dai kai ne wannan wanda ake faɗa ɗin, da ka faɗi nasabar taka wannan dutse zai tsage, za ka ga wata 'yar hanya ta wanzu a jikin dutsen, to sai ka shiga. Idan ka shiga za ka iske wani ƙaton ɗaki, za ka hango wani sanda wanda duk jikinsa an yi masa zanen wasu ɗalasmai ƙanana, kai ka ce wani rarrafen tururuwa ne. To a nan sai ka kuma faɗa nasabarka, sai ka ɗauko wannan sanda, shine ajiyar taka da nake gaya maka. Ta ƙara da cewa bayan ka ɗauki wannan sanda sai ka duba daga ɓaryar dama ta wannan ɗaki, za ka ga wasu raguna guda biyu, ɗaya na farin ƙarfe ne, ɗayan kuma na baƙin ƙarfe. To sai ka bugi tsakiyar kan kowanne daga cikinsu, za ka ga duk sun kama motsi, za su kama karo da junansu. Bayan sun motsa ɗin, to idan wannan farin ragon ya kashe baƙin, to shi kenan sai ka juyo ka fito, wannan sirrin da bokayenmu suka yi wa wannan ƙoramar da wannan bishiyar ruman ɗin ya kare, sai kawai ka yi tafiyarka. Idan kuma baƙin ne ya kashe farin, to nan fa lamari ya ɓaci, domin ba kai ba ma duk aljannan da yake wannan ƙasa sai ya halaka. To kaji wannan shine bayanin da zan yi maka. A ƙarshe ina mai yi maka fatan nasara bisa kasancewar wannan lamari. Nasaru ya gabata zuwa gindin dutsen nan ya ambata nasabarsa, nan take ga dutsen nan ya tsage, wata 'yar hanya ta wanzu a gabansa. Ya kutsa ka ya shiga cikin dutsen, da shigarsa ya iske ciki a rarake ke kuma yana da faɗi. Ya kuma hangi sandan na a rataye kamar yadda aljanan nan ta gaya masa. Ganin haka sai ya nufi inda sandan nan take, ya je ya karanta nasabarsa, ya miƙa hannu ya ɗauko sandan nan ya riƙe ta yana jujjuya ta a hannunsa yana kallonta. Sannan ya juya zuwa ɓaryarsa ta hagu ya ga ragunan nan biyu, ya aikata musu kamar yadda aljanan nan ta gaya masa. Nan take raguna suka motsa suka kaure da karo. Nasara ya koma gefe ɗaya na kallon su. Can zuwa wani ɗan lokaci cikin hukuncin Ubangiji sai farin ragon nan ya yi galaba bisa bakin ya kashe shi. Ko daga nan haka Nasara ya farin ciki ya kamo hanya ya fito daga cikin dutsen nan ya iske aljanan nan tsaye tana jiransa. Ko da fitowarsa ya mata bishara da samun nasara, ta yi masa jinjina ta ce, to ai shi kenan yanzu buƙata ta biya, ka ɓata wannan sirrin, yanzu sai ka riƙi wannan sanda taka ka tafi zuwa ƙasarku, babu wani abu da zai same ka na dangane da sharrin aljanin ƙasar nan in dai kana tare da wannan sanda, ba su da ikon da za su cutar da kai. A nan dai Nasara ya ban kwana da ita ya kama hanya ya tafi. Bayan ya shafe wasu 'yan kwanaki yana tafiya, sai ya tsaya a wani daji ya ɗan kishingiɗe yana hutawa, sai bacci ya kwashe shi ya ta sharar barci. Can zuwa wani lokaci sai ya farka, sai kawai ya gan shi ɗaɗɗaure cikin sarƙa a wani ɗaki. Hankalinsa ya tashi ya riƙa tunani a cikin zuciyarsa yana cewa, waye kuma ya aikata min wannan aikin ya kawo ni nan? Sababin abin da ya faru gare shi kuwa wani boka ne wanda ake kiransa da suna Badi'ul Majusi, wanda shi ma ɗan uwa ne ga Bahar Majusi, shi ya aikata wannan abu. Shi dai wannan boka zuciyarsa tara ta da begen yar ɗan uwansa Bahar Majusi wanda ake kiranta da suna Dawisatu. Yana matuƙar santa, amma sai ɓoye lamarinsa bai bayyana ba saboda tsoron ubanta ɗan uwansa Bahar Majusi. To a lokacin da Badi'ul Majusi labari ya riske shi cewa Misra ya kashe ɗan uwansa Baharama, sai farin ciki domin dama haka yake so zai bayyana abin da yake cikin zuciyarsa ga Dawisatu yar ɗan uwansa. Haka ya kasance a wannan lokaci Badi'ul Majusu ya zo ya bujuro da Dawisatu abin da yake cikin zuciyarsa, ya kuma shaida mata yana so ya maida ita abokinsa. Ko da Dawisatu ta ji haka sai ta yi tunani a cikin zuciyarta, ta tuna fa Badi'ul Majusu ƙani ne a wurin ubanta, amma ya zo ya bujuro mata da wannan magana sai ranta ya matuƙar ɓaci ƙwarai, amma sai ta ɓoye ɓacin ran nata bata bayyana ba saboda tsoron kada Badi'u ya cutar da ita. A wannan lokaci sai ta nuna masa kamar ta amince, ta ce da shi, to ai wannan babu komai, to amma baka tuna ne ba yanzu ina da wani baƙin ciki a zuciyata wanda ni kuma ina da burin gusar da shi. Baƙin cikin kuwa shine ina da burin ɗaukar fansar kashe ubana da aka yi, domin raina ba zai sanyi ba, hankalina ba zai kwanta ba har sai na ga na ɗauki wannan fansa. Jin haka sai boka Badi'ul Majusi ya ce, to ki yi sani dai wanda ya kashe babanki wani mutum ne wanda ake kiransa da suna Misra, kuma shi wannan mutum a yanzu ba mu da ikon ɗaukar wannan fansa a wajensa.
Domin ko yana tare da wasu sarakuna bakwai daga cikin manyan sarakunan aljanu su ne masa hidima. Saboda haka kin ga ba mu da ikon ɗaukar wannan fansa a kansa. To amma na samu labarin wani ɗan uwansa wanda ake kiransa da suna Nasaru. Shi wannan babu wani sirri a tare da shi, muna da ikon ɗaukar fansan mu a wurinsa. Jin wannan magana tasa sai Ɗawisatu ta amince akan za su ɗau fansar su akan Nasaru a maimakon ɗan uwansa Misra. A wannan lokaci Boka da Ulmajusu ya lashe takobi gaban Ɗawisatu akan yanzu zai fita neman Nasaru duk inda yake a duniya, sai ya nemo shi ya kawo shi. Ɗawisatu ta yanka shi da hannunta a matsayin fansar ubanta da ɗan uwansa Misra ya kashe shi. Ba tare da ɓata lokaci ba bokan ya sallama da ita ya fita ya tafi neman Nasaru. Ya ta yawo cikin duniya yana neman sa har sai da ya zo dajin nan ya iske Nasaru yana kwance na bacci. Ko da ganinsa sai murna, nan da nan ya aiwata masa wani bokanci, baccinsa ya ƙara nauyi, ya ɗaɗɗaure shi ya ɗauko shi ya kawo shi gidan Ɗawisatu ya ajiye shi a cikin ɗakin. Da Nasaru ya farka daga bacci ya gan shi a cikinsa. Bayan ya ajiye shi ya tafi zuwa wurin Ɗawisatu ya shaida mata cewa ga Nasaru can ya kawo mata shi. Ko da Ɗawisatu ta ji haka sai ta zare takobi ta ce, maza mu je ka kai ni wurinsa har na gaggauta gabatar da ransa zuwa kiyama. Suka rankayo ita da shi suka taho ɗakin nan da Nasaru yake. Ko da zuwansu ɗakin Ɗawisatu suka ido huɗu da Nasaru sai ta gan shi ai saurayi ne kyakkyawa mai raunin shekaru, ga kwarjini da kyawun fuska da kamala da cika zati. Kai ya dai ƙayatar da ita ya mata kwarjini. Ta kuma ga tunda take bata taɓa gani ko jin labarin wani bil'adama mai kyawunsa ba. To a nan take sai begensa ya ɗarsu ya mamaye zuciyarta. Ta ji nan take duk duniya ba ta da wani wanda take ƙauna kamar sa. To amma duk da haka sai ta ɓoye lamarinta, bata bayyana haƙiƙanin abin da yake cikin zuciyarta ba, don gudun kada Boka Badi'ul Majusu ya gane halin da ta shiga na ƙaunarsa ya cutar da su baki ɗaya. A wannan lokaci Ɗawisatu ta dubi Nasaru ta ce, ya kai wannan saurayi, kai sani fa cewa mun kawo ka nan ne domin mu ɗauki fansar kashe babana da ɗan uwanka Misrayi. Don haka ka kwanda sanin cewa yau taka ta ƙare, yanka ka zani. Bayan ta gama wannan magana ta juyo ta dubi Boka Badi'ul Majusu ta ce da shi, kai ni fa yau wannan rana ranar farin ciki ce a wajena, domin ku gashi yau a wannan rana burina zai cika, zan ɗauki fansar babana. Saboda haka ni ba ma zan kashe shi ba tukuna, sai mun je mun sha giya mun yi tatil, sannan za mu taho cikin nishaɗi na yanka shi. Bokan ya ce wannan magana take haka take, maza mu je mu sha. Ɗawisatu da boka suka tafi zuwa wani ɗaki suka zauna, aka kawo tulun giya da kofuna aka zube musu. Ɗawisatu ta zuba giya cikin kofuna ta miƙa boka kofi ɗaya, ita ma ta ɗaya ta ɗora kan leɓɓanta kamar tana sha. Nan ko ba sha take ba. Ganin haka shi kuma boka sai ya ɗaga nasa kofin ya kwankwaɗe ya ajiye kofin ba komai a ciki. Ganin haka sai ta miƙa masa kofin da yake hannunta, ita kuma ta kuma ɗauka wani ta riƙe. Nan da nan boka ya sake kwankwaɗe kofi na biyu, domin shi a zatansa ita ma sha take. Kai haka dai basu gushe ba, ta miƙa boka kofunan giya yana shanyewa har sai da ta shayar da shi duk giyan nan tulu guda baki ɗaya. Can zuwa wani ɗan lokaci giya ta motsa wa boka, ya dilmiya cikin maye ya fita daga hayyacinsa kwata-kwata. Jim kaɗan ya faɗi ƙasa ya kama bacci. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi sai Sabana na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.